السيف والقلم أرجو.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Masu ganinmu da sauraronmu a cikin wannan tasha tamu ta auratayya, inda muke tattaunawa akan abubuwan da suka shafi aure da zamantakewa aure da kuma shawarwari ga ma'aurata da kuma hanyoyi da ake bi domin a warware matsalar aure. Yau shine darasi na uku wanda za mu yi magana akan hukuncin yin aure. Hukuncin yin aure, in an ce hukunci, shine hukuncin Allah da annabinsa da haɗuwar kan malamai da kuma ƙiyasi ingantacce. Ma'ana, meye hujja ta yin aure a cikin Alƙur'ani? Meye hujja ta yin aure a cikin koyarwa Annabi alaihi salatu wassalam? Sannan meye hujja ta yin aure a haɗuwar kan malamai? Sannan kuma meye hujja ta yin aure a hankalce, a addinance, a al'adance? Malamai sun kasu kashi uku dangane ga fahimtar waɗannan nassosi dangane ga hukuncin yadda za a aure. Kashi na farko suka ce wajibi ne kowa ya yi aure sau ɗaya tak a rayuwarsa. Wato wajibi ka yi aure sau ɗaya tak a rayuwarka. In ka yi aure sau ɗaya, to shi kenan ka sauke nauyi, ba sai ka kuma ba, ba sai ka sake ba, ba sai ka sake ba, ba sai ka rabu da matar ba. Duk ayoyin da suka yi magana akan aure da hadisan da suka yi magana akan aure, in ka yi sau ɗaya to ka sauke wannan wajabcin. Kaga suka ce wajibi ne kowane musulmi ya yi aure sau ɗaya a rayuwarsa kuma ya haƙuri ya riƙe matar. Sannan malamai na biyu, wanda su ne suka fi yawa, suka tafi akan cewa yin aure sunna ne mai ƙarfi. Zan gaya muku bambanci tsakanin na farko da na biyu. Suka ce sunna ne mai ƙarfi. Malamai na uku kuma suka ce aure ya bambanta gwargwadon yadda mutane ma suka bambanta. Yadda mutane suka bambanta, haka ita ma auratayya ta bambanta. Don haka suka raba aure ala hasbi ahkamut taklifiya, suka kasa aure hukunci biyar. Su na farkon da suka ce wajibi, abin da kalman wajibi take nufi, ma amara bihi shari'u ala wajhil ilzam, abin da shari'a ta sa ka kai dole, shi ake kira wajibi. Shari'a ce ta ce a yi, amma kuma dole a yi, to yin wannan abin shi ake kira wato wajibi. Sannan na biyu wanda suka ce sunna, sunna shine ma amara bihi shari'u la aja wajhil ilzam, abin da shari'a ta ce a yi amma ba dole ba, shi ake kira sunna. Kenan muka ɗauki fatawar malaman farko da fahimtarsu ga nasosi, za mu ga cewa kenan suna ga duk wanda bai aure ba sau ɗaya a rayuwarsa, ko mace ko namiji, yana da alhaki a kansa, yana da laifi. In ya je lahira a haka, in Allah ya ga dama ya yafe masa wannan alhakin da ya ɗauko, in ya ga dama ya masa uquba ta gwargwadon wannan alhakin da ya ɗauka. Sannan muka ɗauki malamai na biyu wanda su suka fi yawa a cikin malaman sunna, wanda suka ce aure sunna ne. Su a gurinsu in baka yi aure ba baka da alhakin komai, matuƙar ka kare kanka, ka kare mutuncinka, baka yi lalata ba, baka yi zina ba, baka yi ɓarna ba. Su a gurinsu aure yana zama haka. Sannan malamai na uku kuma suka ce za mu kalli su mutanen ne, su mutane sun kasu, to haka nan shi ma al'ahkamun takalifiya ta kasu biyar. In an ce al'ahkamun takalifiya shine a ce wajibi, a ce haramun, a ce mustahabbi, a ce makaruhi, a ce ja'izi. Suka ce to aure yana shiga waɗannan hukunce-hukuncen biyar. Suka ce na farko akwai wanda wajibi ne ya aure, na biyu akwai wanda haramun ne ya aure, na uku akwai wanda an so ya aure, na uku akwai wanda ba a so ya aure ba, na huɗu kuma an so, wanda ko ya aure ko kai ya yi duk ɗaya ne. To yaya za a kawo misalai waɗanda za su nuna mana waɗannan bambance-bambancen? Tunda dai ai ba za ka kawo abu ba babu misali. To sai malamai a cikin Mawsu'atul Fiqhil Islami ya kawo wato misalan da malamai suka kawo dangane ga yadda za a tantance waɗannan mutane guda ko kuma waɗanda aure ɗin nan ya hau kansu ko kuma suka bambanta dangane ga hukuncin aure. Waɗanda ya zama cewa wajibi su yi aure ko kuma ya zama tilas a kansa ya aure, shi ne wanda ya zama na farko dai yana da ikon yin auren.
Na biyu kuma ransa tana sha'awar yin auren. Na uku kuma yana jin tsoron in bai yi auren ba zai iya faɗawa lalata. To waɗannan abubuwan guda uku su suka sa lalle sai ya yi aure. To kuma ya san zai iya kama kansa ta hanyar auren halal da kuma kare kansa ga barin faɗawa haramun. To tsoron kan mutum ya faɗa haram ɗin nan kuma ya zama ba zai iya kauce ma haram ɗin nan ba sai ta hanyar aure. To aure ya zama wajibi a kansa saboda ma la yatimmul wajibu illa bihi fa huwa wajib. Abinda wajabci ba zai tabbata ba sai da shi, to shi ɗin ya zama wajibi. Ma'ana ba zai iya tsare kansa ga barin faɗawa halaka ba sai ya yi aure. To yin auren ya zama wajibi saboda zai tsare shi daga barin faɗawa cikin halaka. Wato sai zama aure ta ɓangarensa ya zama wajibi saboda abubuwan da aka lissafa guda huɗu. Na farko, yana da ikon yin aure, yana da lafiya, yana da sana'a. Sannan na uku, na biyu, yana da wato sha'awar yin auren. Sannan na huɗu, yana tsoron idan bai auren ba zai iya faɗawa cikin lalata. Sannan ko babu wata hanya da zai iya kare kansa saboda yana da sha'awa sai ta hanyar aure. To kare kan nan nasa ba zai yi ba sai ya yi aure. To sai zama aure ya zama wajibi a gare shi saboda ta hanyar auren ne zai kare kansa. To kun ga ya zama wala yatimmu wajibu illa bi huwa wajib. Sannan na biyu, wanda shi kuma aka so ya aure, shi kuma waye? Wanda shi baya tsoron cewa zai faɗa zina in bai aure ba, kuma baya jin tsoron cewa in yi auren nan zai zalunci matar. Sannan kuma yana da sha'awar yin auren kuma yana da ikon yi. Wannan shine mafi rinjayen mutane sun fi faɗowa a cikin wannan ɓangaren. To shi wannan an so ya yi aure saboda na farko dai shi ba zai yi zina ba, ba zai yi kowace irin lalata wacce Allah ya haramta ba, kuma yana sha'awa aure, kuma yana da iko, yana da lafiya, amma shi baya jin tsoron ba zai zina ba, ko ma ya aure ko ba zai zina ba. To wannan aure an so a gare shi ya yi aure. Sannan akwai wanda ya zama haramun a kansa ya yi aure. To wane ne shi ya zama haramun a kansa ya aure? Na farko, wanda ba ma shi da lafiya ta biyan buƙata aure. Na biyu, ba shi da tattalin arzikin da zai iya riƙe matar. Sannan kuma ya san a kan kansa cewa bai da ƙudura na iya mu'amala aure, sannan bai da ikon ciyarwa, sannan kuma bai da ikon iya sauke haƙoƙin matar idan ya aure ta. To kaga wannan ya zama wato nisanta haram wajibi ne. To shi ba zai iya nisanta waɗannan haram haram ɗin da aka lissafo guda huɗu ba sai ya ba aure. To barin aure ya zama wajibi a kansa, yin auren ya zama haramun, saboda in ya yi auren ba zai iya ɗaukan nauyin matar ba, ba zai iya biyan buƙatunta na ci da sha da sutura da magani da mu'amalar aure ba. Sai kuma wanda yake shi kuma na huɗu wanda ya zama makaruhi a kansa ya aure, shine wanda yake jin tsoron faɗawa cikin zalunci da cutar da matar da kuma taƙaitawa wajen haƙƙinta, amma kuma zai iya ci da ita koda da wani, kuma yana jin zai iya munana mata mu'amala, ko kuma shi ba mai sha'awa ba ne, ko ya shagala da neman ilimi ko da koyawa ko da kasuwanci, ɗan kasuwa ne ko ɗan siyasa ne ko malami ne, ko wanda mutum ne da hidimomi da hulɗoɗi da hada-hada sun masa yawa. In ya auri matar ba ma shi da lokacinta, sannan shi ba ma ya tunanin mace kwata-kwata, kuma in ya auri matar za ta sha wahala, haƙoƙinta da kyar za su fito. Da wannan ba a so ya aure ba. Sai wanda yake shi kuma ya halatta a gare shi ya aure, wato idan duk waɗannan abubuwan suka koru, sannan kuma ya zama cewa auren ba zai rage maka ko ba zai ƙara masa komai ba, amma ko ba zai cutar da matar ba, saboda haka auren zai iya zai masa wasila ne zuwa ga raya sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama. To wannan shi an so ya aure. Haka kun ga kenan dukkan hukuncin da aka yi a duniya akan aure baya fita daga waɗannan mazhabobin malaman guda uku, wanda suka wajabta aure sau ɗaya akan kowa, da waɗanda suke ganin an so mutum sunna ne mai ƙarfi mutum ya aure, da kuma wanda suka kasa aure kashi biyar a matsayin wajibi da haramun da mustahabbi da makaruhi da kuma ja'izi. Don haka wannan shine a taƙaice hukuncin da malamai suka yi wa aure. Kowa sai ya duba ya ga a ina ya fito, a ina ya faɗo. Kafin ka fara tunanin aure, ka fara duba wannan bayanin da muka yi, a ina na kaso ka faɗo, me hukuncinka dangane ga abin da malamai suka faɗa.
To nan za mu tsaya sai a darasi na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
أراك وليد قد نما وسما ألقيت بين.